Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Shekaru kusan 40 kenan wanda azzaluman mahukunta suna ta ƙoƙarin ganin sai sun rusa harka Islamiyya, suna dinga yi mata ƙulle-ƙulle tare da bata suna daban-daban, wanda kuma kawo yanzu Allah bai ba su dama na cimma wannan muradi ba. Tsawon shekaru 40 sun ci gaba ko suna ci gaba da kisa da kamu da ɗauri da ɓanna ta asarar dukiyoyi daban-daban. Jama'a, a wannan lokaci ina muku barka da zuwa, amma kafin mu ɗora daga cikin abubuwan da za mu ci gaba da shi, za mu je hutu na takaitaccen lokaci. Da zarar mun dawo, insha Allahu za mu ɗora a cikin shirin. Da fatan za ku kasance tare da mu a cikin wannan shiri na Fararen Darare. Ku biyo mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To jama'a, barkamu da kasancewa a cikin wannan shiri na Fararen Darare, shirin kai tsaye, shiri wanda yake zo muku a cikin wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa, wanda kuma a karo na biyu ni Mustapha Muhammad Ahmad zan ci gaba da jan ragama shirin kafin ma'abocin shiri din Allah ya mashi dawowa. Tsawon kamar da na yi magana a farko, shekaru 40 gwamnati da kuma 'yan kanzaginta suna ta ƙoƙarin ganin bayan harka Islamiyya, babu dare babu rana. Sannan kuma kusan shekaru 40 da wani abu wanda makiya daga waje, musamman ƙasashen Turai da kuma a uwar ɗakin su da babbar shaidaniya ita ce Amurka, suke ta ƙoƙarin ganin bayan sun yamutsa Najeriya da sunan addini ko kuma addinai da kuma siyasa, wanda kuma har yanzu Allah Subhanahu Wata'ala bai ba su dama ba. A tsawon kamar yadda na yi magana cewa a zalumai ko kuma hukuma tana tare da jami'an tsaronta na ciki na leƙen asiri suna ta ƙoƙarin ganin cewa harka Islamiyya wadda suka yi wa daren mikiya shekaru kusan 3 da suka gabata, wanda ganin shine ƙarshen abin da suka so su ga bayan harka ɗin, ba su iya ganin bayan ta ba. Tun daga wannan waƙi'a ta Zaria wadda ta faru 2015, suke ta ƙoƙarin ɓullo da makirce-makirce da ƙulle-ƙulle daban-daban a cikin wannan harka ɗin, da ba ta sunaye daban-daban, da kuma ƙirƙiro wasu ƙungiyoyi da liƙa su zuwa ga ita wannan harka Islamiyya. Sun babbata sunaye daban-daban. Kamar yadda muka sani, wannan gwamnati ta APC tana ta ƙoƙarin an so kwangila, duk da ke kafin ita waɗanda suka biyo ta baya ta ansa suna ta ƙirƙirar waɗannan kwangiloli, Allah yana riƙe hannayensu. Kasantuwar wannan sati da kuma 'yan kwanakin nan da muke ciki, akwai wani abu da jami'an tsaro suka iya fitarwa dangane da abin da ya shafi ita harka Islamiyya, wasu a mustawa ko a mataki na jihohi, wani kuma a gwamnatin tarayya, na ganin sun ba wa harka Islamiyya wasu abubuwa. Kamar yadda na yi magana a baya cewa sun ta ƙoƙarin su liƙa mata sharri kala-kala, Allah yana riƙe hannayensu. Ba gajiya suke ba, shaidan kuma ba gajiya yake ba. Sannan mu kuma da ke cikin harka ɗin, mu ma ba za mu gaji ba wurin fallasa al'amarin waɗannan mutane. A cikin satunan da yake muke ciki ko ya gabata, jami'an tsaro na asiri wanda ake kira da DSS na jihar Sokoto sun iya fito da wani rahoto na sharri da ƙarya na cewa 'yan uwa almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki suna ta ƙoƙari ko suna shirin su kai wa jami'an tsaron gwamnati farmaki ko kuma su riƙa sace su kamar yadda ake yi a arewacin Najeriya, wato a jihar Sokoto kenan. Wannan abin da ita wannan hukuma ta DSS ta iya fitarwa kenan. Sannan a mustawa ta harka ɗin baki ɗaya, sun yi ƙoƙarin fitar da sanarwa na cewa harka Islamiyya ko kuma ƙungiyar Hezbollah wanda take a Lebanon Tana ƙoƙarin ganin ta yi bawa 'yan harka Islamiyya tarbiyya na abin da yake kama da ta'addanci domin dawowa Najeriya su aiwatar da su. Waɗannan yana cikin abubuwan da za mu tattauna a cikin wannan shiri ɗin tare da Profeso Mai Gandi da kuma Edito Ibrahim Musa da Injiniya Abdullahi Musa Abuja da kuma Barista Isaac Adam, idan muka koma kan abubuwa daban-daban wanda insha Allahu za mu ji su. Amma a kai tsaye, kamar yadda ake shaida min cewa muna tare da babban editan jarida Almizan kuma shugaban Media Forum na harka Islamiyya, Malam Ibrahim Musa, yana tare da mu daga Kaduna, Najeriya. Malam Ibrahim Musa, muna maka barka da zuwa.
To, muna muku barka da ƙoƙari, barka.
Yawa, Malam Ibrahim Musa, za mu tattauna dangane da rahoto wanda jami'an tsaro suka fitar. Za mu so kai mana ƙarin bayani cikakke kan me suke nufi da kuma menene hadafi na ganin bayan ko kuma na ganin sai sun iya liƙa ma harka baƙin fenti tsawon lokaci cikin al'umma. Cewa akwai rahoto da ya fito na asiri, ko kuma ma ya tashi daga na asiri tunda an sake a kafafen sadarwa, cewa akwai training ko kuma tarbiyya da ake baku ku almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki a ƙasar Lebanon, wanda ƙungiyar Hezbollah take maku. Menene gaskiya wannan al'amari? Sannan kuma wani ƙarin bayani za ka yi mana akan wannan? Na'am.
Haka ne, wannan bayani kamar da muka samu labari ya fito ne daga wata cibiya da ake ce mata Middle East Institute a cikin wannan wata din, inda suka yi wannan zargi cewa muna karɓan horo daga ƙungiyar Hezbollah da ke Lebanon. Abin mamaki kawai gaskiya su ba su faɗi wani takamaiman hujja ba, illa dai kawai sun ce wai suna ga wasu wanda suka yi kama da 'yan arewacin Najeriya a wasu cibiyoyin horaswa na ita Hezbollah din, kuma suka ce ma wasu kwamandoji ne suka ba su labari. To amma dai binciken da mu muka yi shine ita wannan cibiya ɗin Middle East Institute din a cibiya ce wanda take da wato da tushe daga su Yahudawan Sahayoniya na Isra'ila. Kuma kasan su Sahayoniyan Isra'ila dama su a burin su koyaushe shi ne su bakanta ita a ƙungiyar Hezbollah a cikin duniya. Su a rahoton suna ƙoƙarin su nuna cewa ita Hezbollah ƙungiya ce ta ta'adda, wanda yake kuma wato a hakikanin gaskiya wannan ba haka ba ne. Ita ƙungiya ne na fafutuka ko na mukawama, tun da ta yi wato ƙungiya ce wacce take kare yanci na ƙasar Lebanon, kuma har tana da wato wakilai a cikin Lebanon. Wato dai in dai ba bisa san rai ba, ba da za a yi mutum ya bayyana ƙungiyar Hezbollah a matsayin ƙungiya ta ta'adda. Ma'ana ya kan sata a cikin jerin kungiyoyi irin su ISIS na Wahabiyawa wanda suke tada bamamai, ko irin su Taliban da Da'ish da abin da ya kamata. Saboda haka batun da suke yi a kaga wannan wani abu ne wanda yake sun sa san rai a cikin shi. To sannan abu na biyu kuma shine cewa wato su dama wato wannan rahoto sun fitar da shi ne suna ƙoƙarin su wanke kansu daga ta'addancin da suka yi a ko suka sa aka yi a Najeriya a Disamban 2015. Wato ma'ana idan suka nuna cewa a ai ita harka Islamiyya ƙungiya ce ta ta'adda, to kenan za su iya samun sahalta wato zubar da jinin dimbin jama'a da suka yi kuma suke kan yi har yanzu. Wanda yake kaga shi ma wannan wani abu ne wanda yake wato ba zai sabu ba. Kuma ƙoƙari da suka yi tun a can baya suna yin shi ne don su samu wata hujja, alhali ko ba su da hujja. Mu harka Islamiyya yau shekara 40 muna cikin marhala ne na da'awa, kamar da malam ya sha yin bayani. Shi ko mai da'awa wato bai bukatan waɗannan wato makamai a wannan marhala ɗin. To kuma ba da za a yi kawai rana tsaka sai ka zo ka shafa mana wannan fentin na cewa kamar mutane su yadda, tun da mu ba wannan ne harshen mu ba, kuma ba san mu da wannan ba da abin da ya kamata wannan.
Malam Ibrahim Musa, Shin me za ka iya fahimtar da mu dangane da wannan cijewa da wanda jami'an tsaro suke ta yi na ganin dole sai sun da gwamnati take ta ƙoƙarin ganin dole sai ta jingina harka islamiyya da ƙungiyar ta'addanci? Menene manufa ta wannan al'amari ɗin, kuma meye na wannan cijewa ɗin?
Shi ne kamar zan faɗa ne, wato ne kawai shi ne suna so su halasta ta'addancin da suka yi mana a 2015. Tunda in ba sun iya ba da wani dalili ba ne kwakwara, ka gane ba, ba da za a yi su wannan abin da suka yi ya zamanto ya wuce, wato wayanda suka yi ba a tuhume su ba a yanzu ko a nan gaba. Saboda wani abu ne wanda yake ya saba wa doka. Ka san yanzu a Najeriya da zarar mutum yana so ya ɗauki ran mutum, musamman da su jami'an tsaro da abin da ya kama da haka, to wani abu ne mai sauƙi idan ya laƙaba wa mutum ta'addanci, musamman ta fuskacin da Boko Haram da abin da ya kama da wannan. Su a nasu tunanin, a zarar an laƙaba mutum ta'addanci, to kawai ko an kashe shi ma ba ma wani dalili. To mu kuwa ba da za a yi sun makala mana wannan. To su kullum burinsu shine ƙoƙari suke su lakanta mana wannan. Kaga ko kwanan nan ma yayin da wannan rahoton na Middle East Institute ya fito, sai rahoto na cikin gida wanda ya sa hukumar tsaron cikin gida DSS ita ma daga Sokoto ta fitar, wai muna shirin kidnapping, wato kama jami'an tsaro da neman wato wasu bukatu na siyasa ko kuma kuɗi ko wani abin da ya kamata wannan. Wanda ke kuma kamar da na faɗa tun farko, shekaru 40 ɗin nan lallai mu ba mu da irin wannan ɗabi'a ɗin. To dai wannan dai shine dai manufansu, su nemi su halasta ta'addancin da suka yi a 2015 wanda yake kuma ba zai taɓa halartuwa ba.
Na'am, Malam Ibrahim Musa, da yake akwai ita wannan rahoton da suka fitar na ita wannan dangane da abin da ya shafi tarbiyya da ake bawa da suka ce ana ba 'yan harka islamiyya. Shin kawo yanzu su sun iya su wannan mutanen ko wannan ƙungiya ɗin da suka bai fitar da wannan rahoto ɗin sun iya ayyana cewa akwai wasu ayyuka na ta'addanci wanda idan su mutanen naku sun dawo za su iya aiwatarwa a Najeriya ko ba su iya faɗi ba?
Na. Na. Ai babu ne dama, kamar da na faɗa, mu abin da muka sani shine babu wani harka islamiyya da take ɗaukan wani horo na ta'addanci ko na amfani da makamai daga ƙungiyar Hezbollah. Babu wannan kwata-kwata. Wannan kira ne kawai suka kirkire shi domin su nuna cewa mu wata ƙungiya ne don ta'adda, tunda suna lissafa Hezbollah a matsayin ƙungiya na ta'adda, wanda yake ma dai asalan ma dai ita Hezbollah gaskiya ba ƙungiyar ta'adda ba. To saboda haka wato kamar da faɗa, ba su iya kawo wani hujja ba, illa kawai sun ce dai sun zo wajen mutane masu kama da 'yan arewacin Najeriya, wanda ke kuma wannan kiran ba wani hujja kan shi.
Idan muka tafi dangane da shi wannan abubuwa ɗin da suke ta faruwa daban-daban da kuma irin matakan da ita harka islamiyya take ɗauka kan irin waɗannan abun, shin me akwai wani mataki wanda kuka shirya wanda za ku ɗauka kan ita wannan ƙungiya ɗin, kamar misali zuwa kotu ko kuma wani abu makamancin haka dangane da shi wannan rahoto da suka fitar?
A ai ita wannan cibiya din, wato Middle East Institute, wannan cibiya ta Gabas ta Tsakiya, ai ita ba wani kara da za ka iya kai ta. Na farko dai ba yar cikin gida ba ne nan Najeriya, yanzu kuma wato dama dai ƙungiya ce ta sahayoniya Yahuda. Amma dai babban matakin da mu muka ɗauka ko muke shiga shi ne mu ma za mu fitar da sanarwa ta manema labarai da ke nuna cewa harka islamiyya ba su da wani dangantaka na ƙarfin soja ko na makamai tare da ƙungiyar Hezbollah. Sannan kuma mu nuna wa mutane cewa manufan su wayannan kungiyoyi dai kawai shine su halasta ta'addancin da aka yi mana a nan Najeriya. Da ake halattu ba ta kowace hanya ba.
Haka. Edita, akwai wasu su ma rahotannin da muke gani a kafafen sada zumunta suna ta yawo dangane da cewa dangane da ita shari'a su Malam Hafizahullah kan cewa alkali ita kotu suna neman su canza wa shi malam ɗin kotu saboda wala Allah suna ganin shi wannan alkali ɗin ba zai iya ya yi wa gwamnati aikin da suke so ba.
Na.
Shin menene gaskiyar lamarin, kuma wani ƙarin bayani za ka yi mana dangane da haka?
To gaskiya a zuwa yanzu dai ba zan iya gaskatawa ko tabbata shi rahoto din ba.
Amma dai gaskiya muna da wato shakku asali tun kan shari'a ɗin. Kuma dama dai manufar shari'a ɗin mun sani shine ci gaba da tsara malam, wataƙila ma har da yi wani mummunan hukunci. Amma dai da yake ranar a cikin wannan satin da a shiga za a sake koma kotu a cikin 11 ga wata. To za mu zuba idanuwanmu da kunnuwanmu mu ga abin da zai wakana. Wancan karan dai an ce alkali ya yi wani mai keke na ya kaɗe shi ne, saboda haka bai jin daɗi, haka bai samu zuwa kotun ba. To wannan karan kuma za mu ga ko menene takamaiman dalilin su. Don haka wancan rahoto gaskiya ba mu da wani takamaiman da hakikanin gaskiya a kan shi.
Na'am. Akwai magana cewa cikin satin nan ne za a koma ita kotu ɗin. Ko za mu iya jin wace rana ce aka sa ta koma ita wannan shari'a ɗin ta malam?
Eh, za a koma ne ranar Laraba, wato 11 ga wannan wata na Yuli, Julai kenan. A nan Kaduna in Allah ya so. Ne ranar za a koma kuma ba mu, kamar na faɗa da farko, ba mu sani ba ko za su maimaita na wancan karan ne a ba da wani uzuri na rashin halartar alƙalin ko abin da ya kamata haka nan. Abu dan daga abin da muke tunani dai shine kamar dai suna da buri ne kawai na dai ƙara ci gaba da samun wani dalili a gwamnatance na ci gaba da tsare shi malamin, wanda yake in ba mutane suna ba su manta ba, lalle kotu ta ce a sake shi. To kuma sun rasa ma wanne dalili za su yi laɓe da shi, sai suka fito da wannan magana din cewa ai ma suna tuhumar shi wata ƙara. To shi kuma suke ta ƙoƙarin shi ma suna ta kawo wasu dalilai na bagayar baki domin tsawaita ci gaba da tsarewa din.
Na'am, daga cikin waɗanda ake tuhuma ɗin, banda shi jagoran harka Sheikh Ibrahim Zakzaki da mai ɗakin shi Malama Zina, akwai mutum biyu kamar irin Malam Sanusi Abdulkadir da kuma Malam Yakubu Yahaya Katsina. Kawo yanzu kuna da labarin cewa sun iya kai musu sammaci ko ba su kai musu sammacin ba har yanzu?
Lallai har yanzu na da muke buga da kai ba su kai musu wannan sammaci din ba. To shi ma kaga duk wani wato wani salo ne na ƙoƙarin yin tasiro ga ci gaban shari'a din. Tunda mafi tattautan abin da zai faru shi ne za su je za su bayyana a ranar, sai kuma su ce to ai kaza kaza ba su samu damar kai wa'annan sammacin ba, suna sani da za ko da kaza kaza dama ya ce ne su da irin wa'annan wato wani salo na kawo tsaiko a ci gaba shari'a. To amma dai kamar yadda na faɗa, ba mu da tabbacin akan takamaiman me suke shirya, sai dai da rana ɗin ta zo.
To insha Allahul azim, muna fatan mu ji labarin alkhairi mai daɗi ranar Laraba ɗin dangane da ita abin da ya shafi wannan shari'a ɗin. Muna maka fatan alkhairi da fatan kuma idan mun sake nemowa za ku ƙara ba mu lokaci mai amfani irin wannan. Mun gode ƙwarai da gaske, Malam Ibrahim Musa.
Godiya muke, godiya muke. Allah saka da alheri.
To madalla, to madalla, Malam Ibrahim Musa da babban editan jarida Almizan, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda na yi ishara a farko cewa akwai jihar Sokoto ita ma, wanda ita ma jami'an tsaro na ciki da ake kira DSS sun iya fitar da wata sanarwa dangane da abin da ya shafi 'yan uwa na Sokoto, na cewa za su riƙa garkuwa ko kama jami'an tsaro da iyalansu a wannan jiha ɗin ta Sokoto. Kai tsaye muna tare da Profeso Mai Gandi, wanda za mu tattauna da shi dangane da wata sanarwa da suka fitar a matsayin 'yan Resources Forum na shiyar Sokoto da suka fito. Profeso, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Barka da sannu, Malam Musa, ya gida, ya aiki?
Alhamdulillah, Profeso. Profeso, idan za mu tafi kai tsaye dangane da tambaya da muke da ita shine cewa a cikin satin nan kun saki wata sanarwa dangane da abin da ya shafi rahoto ko kuma wani labari da jami'an tsaro na DSS suka saki a jihar dangane da 'yan uwa na Sokoto. Da ni da masu kallo za mu so mu ji abin da wannan sanarwar taku ta kunsa da kuma me kuke kira akan shi.
To, auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Da farko dai muna neman abin nan afuwa. Muna neman afuwa yan uwa Kan wasu da yake mun yi amfani da wasu kalamai na Shi'a a ciki na wannan takarda ɗin. Mun sanar cewa almajiran Malam Ibrahim Zakzaky hafizahullahu ba wai a ɗan Shi'a ba ne kawai. A taƙaice dai duk wanda yake yana umajin neman haƙƙin na adam yana cikin almajirin Sheikh Ibrahim Zakzaky. Allah ya ba shi lafiya, ya kwato mana shi daga waɗannan azzalumai.
Na'am, amin.
Shi da mai ɗakinsa Malama Zinatuddin. To a taƙaice mun samu takardar nan ne dai da su muka ganta suka yi adireshin kuma suka nuna Shi'a ne da suka saba. To suka rubuta cewa ainihin suka kuma adireshin suka kuma suka rubuta takardar duka kwamandoji guda uku na jihohi guda uku na tsaro, duk gaba ɗayan tsaro gaba ɗaya banda na soja. Cewa za a yi kidnapping, za a yi da dai wasu abubuwa daidai da takardar mafi yawan 'yan uwa sun ganta. To muka ga wannan ba abin da za mu ƙyale ba ne, dole ne mu mai da musu ansa. A taƙaice da takardar a gaskiya mun sha mamaki a ce wai irin DSS su suka rubuta wannan takardar, saboda takarda ce wadda take cike da kurakurai na ma shi kanshi turanci. Abin mamaki ne yanzu wannan takardar za ta fita waje kuma za su ji kunya. Na farko kenan. To da yake ba wai ita ce ainihin abin da suke son su isar, suna son su isar ba mutanen su ga abin da yake faruwa. Da muka ga wannan takardar muka zauna muka yi nazarin ta, muka ga cewa to lalle dole mu mai da martani akan wannan abin da suka rubuta din, kuma mun yi ƙoƙari muka mayar. Kuma mun san da cewa tun da aka yi waƙi a Zaria ne a taƙaice inda suka farma yan uwa, suka farma malam, suka duk abin da suka yi a kashe, su yi ƙoƙari su rufe abin nan ta yadda za su alakanta yan uwa da ainihin ta'addanci. To malamin sa abin da ya kamata ainihin waɗannan mutane su lura da shi, inda suna da hankalin da za su lura. Shekara 40 ba wasa ba ne.
Haka ne.
Ko da yaro ne aka haifa shekara 40 to ya zama mutum. A ce ba a taba alakanta mu da wani ta'addanci ba, wani ta'addanci ba a taba alakanta mu da shi ba, ko kuma a ce bayan tafiya ta yi tafiya kuma aka zo aka yi mana abin da aka mana Zaria, kuma still ba mu ɗauki wani mataki wanda yake ya saba ma shari'a ba. To ban ga dalili yanzu kuma da za a fito da wata takarda wai wani salo cewa 'yan Shi'a za su yi kaza, za su fara kidnapping, kuma wai jami'an tsaro za su fara kidnapping. Sai muka ga cewa to wannan takarda ta ga cewa bai ci ba yanzu shine suke. To abin da ya kamata al'umma su sani cewa fa su da kansu sun faɗa cewa sun sanyi mutane.
To ga alama mun rasa Farfesa Mai Gandi a zauren, amma insha Allah azim za mu dan iya zuwa hutu kafin idan muka same shi sai mu dawo baki ɗaya daga hutu din da kuma shi abin nan ta ci gaba da tattaunawa din namu da shi Farfesa din. Idan ɗakin ba da umarni sun shirya, insha Allah za mu iya tafiya hutu na ƙanƙanin lokaci, da jama'a ku kasance tare da mu, ku biyo mu a cikin wannan shiri din.
Gaskiya ɗaci gare ta, haka suna ta gabata, annabawa sun wahalta, wanda duk kuma ya.